علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A yau jama'a, bayan gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah da ya kama wannan rana ta 28 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442, wacce ke da ranar 11 ga watan 4, shekara ta 2021. Muna nan a cikin suratul Baqara na wata bismillah.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Ubangiji madaukakin sarki la yastahi an yadriba masalan, baya bari wato gabarin ya sanya wani misali, ko yaya wannan misali da kuma komai kankantar wannan misali. Ba'udatan daidansa ne, ikonsa ne, ya iya sanya misali, ya misali da wato ba'uda shi ne alɓaku, wani ɗan ƙwaro ne ɗan ƙanƙani, amma a nan mun fi kiransa wannan ba'uda da cewa sauro, amma bai kai sauro ba ma. Fama fauka, in yi so ya sanya misali da ƙanƙanin abu, fama fauka, ko abin da yake sama da girman wannan ba'uda, sauran kenan, Ubangiji ba ya bari saboda da halittarsa ce. Na'am.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Amma waɗannan da suka ba da gaskiya suna sanin cewa wannan misali da Ubangiji yake sanyawa gaskiya ne, tabbatacce ne daga gurin Ubangiji.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Amma waɗannan da suka kafirce suna cewa me Ubangiji yake nufi da sanya wannan misali?
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Yana ɓatar da jama'a da yawa daga sanya wannan misali nasa, su ne kafirai waɗanda ba su ba da gaskiya da shi ba, sai ya ɓatar da su. Fa ya hadi kasiran, kuma yana shiryar wato mutane masu yawa da sanya wannan misali, saboda me? Sun ba da gaskiya ga wannan misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, sun san cewa halittarsa ce. Izan a nan duk ƙanƙantar abu kuma duk wulaƙar wato rashin darajar abu a wurin Allah, Allah ne ya sanya misali da shi. Haka na duk girman abu da duk irin ɗaukakar wannan abu a wurin Allah, Allah ne ya sanya misali da shi ba da komai ba, saboda halittarsa ce. Na idan ya riga kai ka gane wannan hikima ko ka gane ba, a samina wa ata'ana, mun ji kuma mun yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya misali da shi. Kai abin ka kai ne wannan abu wulaƙantacce, amma shi abin da ya halitta ya san babba, ya san amfaninsa, har kuma yake sanya misali da shi. Na'am.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Babu masu bata da sanya wannan misali ba ce mutane da suke fita da barin bautar Ubangiji da biyayya gare shi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Su ne waɗannan da suke warware wato alƙawarin da suka karɓa a wurin Ubangiji na daga abin da ya saukar musu na daga imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sun karɓi wannan alƙawarin, sun ƙarfafa a gare shi, sannan wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala, suna yanke abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da su sadar da shi daga imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma sadar da zumunta da wani wannan. Wa yufsiduna fil ardi, sannan suna yin barna a bayan ƙasa da sabo da kawowa al'umma ga barin su ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أولئك هم الخاسرون.
Waɗancananka ababen ambato waɗanda aka sifanta su da abin da aka ambata su ne taɓaɓɓu, saboda kasancewarsu za su tafi zuwa wutar jahannama a bakin jimawa
أمواتا فأحياكم.
Ta yaya kuke kafirtawa ga Allah, kafa kuke kafircewa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ku ahlul Makka, bayan kun kasance matattu, wato lokacin da kuke nutfa gabanin a busa muku rai, kuna nutfa a cikin mahaifa ta mahaifiyar ku mace, kuna nutfa gabanin a busa muku rai. Fa ahyakum fil arham, sannan Ubangiji ya raya ku, ya busa muku rai a cikin mahaifiya, a cikin mahaifa ta mahaifiya, ya aiko mala'ika ya busa muku rai. Wannan kaifa ɗin wato ta istifhami ce. Ta yaya, me yasa, wani dalili ne zai zama kun cewa Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ba ku ya samar da ku? Na'am.
ثم يميتكم ثم يحييكم.
Sannan Ubangiji ya rasar da ku, wato ya kashe ku bayan karewar ajalinku, sun mai yuhyikum, sannan kuma ya raya ku bil ba'si, da tashin alkiyama.
ثم إليه ترجعون.
Sannan zuwa gare shi ne ake komar da ku bayan an tashe ku, sannan ya muku sakamako na aikace-aikacen da kuka aikata a rayuwarku ta ranar duniya.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات.
وقال دليلا على البعث بما أنكروا. Wannan an faɗa wannan saboda dalili a bisa tashin alkiyama dangane da abin da suka inkari a bisa tashin alkiyama. Wanda zai khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ubangiji shi ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa, wato gaba ɗayansa, don ku amfana da wannan abu a rayuwar duniya, kuma ku yi izina da wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta muku dangane da ƙasa da abin da yake cikin ƙasa. Su mastawa, sannan Ubangiji ya yi nufi ila samai, zuwa halittar samai, fasawwahunna, sannan su ma ya halicce su, ya daidaita su da baki ɗayansu, sab'a samawatin, ya halicce su samai guda bakwai. Na'am.
وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa, abin da kuke aikatawa wanda yake matattari jumlatan wa mufassilan, da kuma abin da kuke aikatawa a rarrabe. Afala ta'tabiruna anna al-qadira ala khalqi dhalika ibtida'an? Yanzu ba za ku yi izina ba a bisa cewa me iko a bisa halittar ku a farko bayan babu ku, wa huwa a'zamu minkum, kuma shine mafi girma daga gare ku, qadirun ala i'adatikum, yana da dama, yana da iko a bisa miyar ku. Wanne wahala, a samar da kai bayan babu kai, ko bayan an same ka an rasar da kai a sake samar da kai? Bayan babu kai a ce an samar da kai, shi ya wahala. Mafi sauƙi kamar kai ne yanzu lokacin da kaddara babu mobile masu gidan kowa akwai, baturen da ya zauna ya kirkire ta bayan ya kirkire ta, ya sha wahala, ya yi tunani, ya yi nazari, ya yi bincike, sannan ya tabbatar da ita, ya tajriba, ya samar da ita, ya fara magana. Yanzu lokaci ta zo ta bata, ita zatin nata babu ita, ko kuma ya zo ya sa ta a wuta ya kona ta. Yanzu akwai wanda zai masa inkarin cewa zai sake iya mai da ita a kawai? A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wa mushrikan Makka mukarrama cewa su gane kada su inkarin a bisa tashin alƙiyama. Shi ne ya samar da su, ba su san zai samar da su ba. Ya dan ya rasar da su ya karɓe su, kuma su yi musu cewa a nan gaba za a sake tashi su. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Ka ambata ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yayin da ubangijin ka ya faɗa ga mala'iku cewa ni zan sanya halifa ta a bayan ƙasa, wato wanda zai zama ya zama shi ne halifa ta, yana zartar da hukunce-hukunce na, wa huwa Adam, shi ne annabi Adam alaihi salatu wassalam. Na'am.
قال.
فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Su mala'iku suka ce a kan fiha, ya Ubangiji, za ka sanya a cikinta man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikinta, ya saba maka kuma ya riƙa zubar da jinaye, ya riƙa kashe mutum ɗan uwansa kamar yadda Banu Jan suka riƙa aikatawa. Bayan sun zama sun aikata wannan, sun kasance a bayan ƙasa, falamma afsadu, yayin da suka riƙa barna, suka riƙa kashe junansu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kore su zuwa tsibirai da dama. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya a su mala'iku suke faɗa cewa Ubangiji, ai ka yi irin wannan halittar a baya, kuma ga abin da suka aikata. Saboda haka wannan da kansu suke wannan zance bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su labarin cewa zai sanya halifansa a bayan ƙasa. Bayan sun aikata waɗannan duka, Allah ya kore su kan duwatsu daga tsibirai da dama. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, bayan ya Ubangiji, mu ba ma saba maka, muna tsarkake ka, muna cuɗanya tasbihin nan da yabo a tare da kai. Ai na kula, ai muna cewa subhanallahi wa bihamdihi. Na'am. Wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Nunazzihuka amma la yaliqu bika, muna tsarkake ka da barin abin da baya dacewa da kai ya Ubangiji.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa yake cewa ai hakika ni na san abin da ba ku sani ba. Na'am.
وعلم آدم
الأسماء، وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ni na san abin da ba ku sani ba na daga maslaha da kuma ɗan adam da nake so a kawo a bayan ƙasa, shine Adam alaihi salatu wassalam. Ba don komai ba, saboda a cikin zuriyarsa za a samu masu biyayya ga Allah sannan su shiga aljanna. Wa kazalika za a samu akasin haka, waɗanda za su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da su wuta. A nan ne adalcin Allah zai bayyana. To mala'iku su tsaya a nan ba, sai da kansu suke cewa faqal lan yakhluq rabbana khalqan akrama alayhi minna. Ubangiji ba zai halicci wata halitta wacce ta fi girma daga gare mu a wurin Ubangiji ba. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai halicci wata halitta ba mafi sani, saboda yadda muka san halittar da ya halitta a baya, ba zai halitta wata halitta mafi sani daga gare mu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala haka ya halicci annabi Adam daga ƙasa, ya sanya aka ɗebo nau'i nau'i na ƙasa. Wasu malaman suka ce sai da aka ɗauko nau'i guda 60 na ƙasa. Aka zo Allah subhanahu wa ta'ala isa mala'ikun da kansu suka ɗauko nau'i nau'i na ruwa suka fara wannan ƙasa. Wasu malaman suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kau da ido ga barinta har sai da ta zama tin, ta zama taɓo, har sai da ta zama taɓon ma ya fara wari. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su su gina zati na sura ta annabi Adam zira'i 60. Da kansu haka suka zo suka gina surar annabi Adam. Bayan sun gina shi haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake barinsa sai da ya bushe, har idan sun zo sun taɓa sun kwankwasa, kamar yadda za ka kwankwasa ƙwarya ko za ka ji sauti yana fita ko na haka suka riƙe. To a nan ne ba mala'ika a shi a Iblis ya kewayo, ya kewaya, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Saboda a lokacin yana ɗaya daga cikin manya-manyan mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala, bai yi abin da Allah zai la'ance shi har kuma ya kore shi. Sai ya tabbata ya kayan ciki a cikin annabi Adam, ya ga fuska, ya ga zafin sai ya ga komai, sai ce to lallai akwai ƙalubale. Wannan.
Gina shi da tabo, nan gaba zai zo Allah subhanahu wa ta'ala zai fifita shi a tare da mu mala'iku. Saboda haka ya ce shi kuma duk yadda zai yi halakar da shi, saboda ganin yanayin yadda aka halicce shi daga tabo, taɓon ma sai da aka bar shi ya yi ɗoyi, shi kuma yana ganin ai an halicce shi ne daga wuta. Saboda haka yake ganin ba yadda za a yi zama annabi Adam ya zama shi ne mafifici a kansa. To daga nan ya kulla gaba da shi. Na'am, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa gabaki ɗaya, manya da ƙanana, har irin abubuwan da za a ci abinci na daga kasko babba da ƙarami, da irin a ƙasa akushi babba da ƙarami, har irin rihin da mutum zai fitar da ita ke hutu, mai babban sauti da mai ƙaramin sauti, duk sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabi Adam waɗannan abubuwa bayan ya busa masa, ba don komai ba, don a nuna wa mala'iku gajiya wasu a kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya sanya annabi Adam ya zama halifa a bayan ƙasa. Saboda haka bayan an yi wannan, sun ma'arabahu ai al-musammaya, sai zo da waɗannan abubuwan da ya halitta, abubuwan da ɗan adam zai yi amfani da su a rayuwarsa ta duniya kusan da baki ɗaya, ya zo da su a gaban mala'iku. Fa qala, sai ya ce da su tagliban bil hujja, ba dan zargi ba, dan a rinjaye su da hujja. Sai ce da su: an ne ku ba ni labari bi asma'i ha'ula'i, da sunayen wa'annan abubuwan da na zo muku da su, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne ko fi anni la akhluqu a'lamu minkum, cewa ni ba zan halicci mafi sani daga gare ku, ko kuma saboda cewa ku kuna ganin ku kuka fi cancanta ku zama halifa ta a bayan ƙasa. Can da ya ce wa jawabu shartu danna alai ma qabla ai in kuntum sadiqina, me jawabin? An bi uni bi asma'i haula. Shi ya kamata a ce ya zo a farko, in kuntum sadiqina sharadi, to an bi uni bi asma'i haula. Qalu.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Sai suka miƙa wuya suka ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji, la ilma lana, babu ilimi a tare da illa ma 'allamtana, ba ce sai abin da ka sanar da mu.
إنك أنت العليم الحكيم.
Hakika kai Ubangiji anta al-alim, kai ne masanin, al-hakimu, gwani a cikin mulkinsa, alladhi la yakhruju shay'un min ilmihi wa hikmatihi, wannan da wani abu baya fita daga cikin iliminsa kuma baya fita daga cikin gwanintaka da hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya fuskanci annabi Adam yake cewa da su da shi: ya Adam, ka ba su labari da sunayen waɗannan abubuwan da aka halitta. Saboda haka annabi Adam haka zai ɗauki cokali kaddarawa, sai wannan cokali an yi shi ne saboda cin abinci, ga kuma hikima na kada mutum ya ɓata hannunsa. Akushi an yi shi ne don a zuba abinci a ciki, idan babu abin da za a zuba abinci, wannan abincin zai iya lalacewa, don ba a iya zuba abinci a ƙasa a ci ba. To haka dukkanin abubuwan da Allah ya halitta a nan zai ce wannan abin sunansa kaza, sannan kuma ga hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan abu. Na'am.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Yayin da annabi Adam ya ba su labarin waɗannan abubuwan, bi ma'ana ya gaya musu sunayen waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai Ubangiji yake cewa da su: alam aqul lakum, ni ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san abin da yake ya kuya a cikin sammai da kasai, wa a'lamu ma tubduna, kuma ni na san abin da kuke bayyanawa daga maganar da kuke faɗa cewa Man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Na san wannan. Wa ma kuntum taktumuna, kuma na san abin da kuke koyewa inda kuke cewa ai Ubangiji ba zai halicci mutumin da yake mafi girma daga gare mu ba, kuma ba zai halicci mutum mafi sani daga gare mu ba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
واذكر ambaci إذ قلنا yayin da muka faɗa للملائكة ga mala'iku اسجدوا لآدم, ku sujada ga annabi Adam, amma sujudu tahiyyatin bin hina, sujada wato ta gaisuwa, bin hina da durkusa, ba wai sujada ta sa goshi a ƙasa ba. To kaddara ma sujada ce ta sa goshi a ƙasa, waye umarni ne? Haka ne umarni. Saboda haka a nan ba magana in sun yi wa annabi Adam sujada, kaddarawa ma ta sa goshi a ƙasa ce a ce sun bauta wa annabi Adam. Saboda haka dan kada mai tunani ma tunaninsa ya tafi akan cewa sujada ce da aka sa goshi a ƙasa, sun malamai suka ce a'a, sujudu tahiyya bin hina'in, irin yadda muke durƙusa mu gaida iyayen, irin yadda muke durƙusa mu gaida masu girma, haka mala'iku suka durƙusa suka gaida annabi Adam alaihi salatu wassalam. Na'am.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر.
Sai suka sujada ga baki ɗaya illa Iblisa, shi ne mala'ika, shi ne Iblis. Saboda haka yaki yi wannan sujada ga annabi Adam saboda girman kai. Kuma Abu Jahl kana bainal mala'ikati, shi ne wato uban dukkanin wani aljani. Aka ce kana bainal mala'ikati, ya kasance a tsakanin mala'iku. Saboda haka inda wannan sujud ya hannu ga wani ya sujada. Na'am.
واستكبر.
Sannan kuma ya girman kai.
وكان من الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa shaytani Iblis yana cikin kafirai a cikin ilimin Allah. Shi yasa yayi wancan girman kan yake sujada ga annabi Adam. Malamai suna cewa da yanzu Allah subhanahu wa ta'ala zai kaddara ya je ya faɗi sujada ga annabi Adam a inda kabarin annabi Adam yake, da sai Allah ya gafarta masa. Saboda wancan abin da ya shi ne laifinsa. Ya yi wa Allah girman kai bisa umarninsa da cewa ya yi wa annabi Adam sujada ya yi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi cikin kafirai kuma ya nisanta shi gaba da kama har ma ta kai ya kore shi daga cikin aljanna. Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Muka ce ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, da kai da matarka Hawwa'u ku zauna a cikin aljanna, wa kula minha, ku ci daga gare ta, bi ma'ana ita aljanna, ragadan, abinci wanda yake mai yalwa, wanda babu tsarewa a cikin wannan abu da za ku ci, kuma haisu shi ita ma duk inda kuka ga dama ga kunan ga aljanna, fuskance ta, ku tafi gabas da yamma, kudu da arewa.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Sharaɗin da aka yi musu kenan guda ɗaya tal, cewa illa wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya, ku ɗauke ta ku ci ta. Ba'adin malamai suka ce ita ce bishiyar da yake take tsarar da alƙama, ita ce alƙama ko kuma bishiyar inabi, su aka togace musu, amma komai sa iya ci, sa iya mu'amala da shi a cikin aljanna, illa wayannan istisna'in abubuwan nan guda biyu. Kuma hani aka yi musu, ba cewa aka yi illa ba, wancan istisna'i, amma wannan cewa aka yi kada ku aikata, wala taqraba, kusanta ma kar ku yi, ba ma ci ba, ba ma ci ba, kusantar ta ma kar ku yi, ballantana har ɗaya daga cikin ku ya shawar ya tsinki wannan abin ya ci. A nan an nuna mana yadda aka halicci annabi Adam, amma kuma sai muka waye gari muka ji an ce uskun anta wa zawjuka janna. Ita kuma ya kai aka halicce ta? Malamai sai suka ce to lokacin da annabi Adam ke bacci, sai aka zaɓe daga cikin ƙashin haƙarƙarin annabi Adam, sai aka halicci sai da tana Hauwa.
Ina farka daga bacci sai ya ganta. Ita ya hannu zai taɓa ta, aka ce ya za ka taɓa matar da baka san ta ba? Cewa ta ce wanda aka ce Hawa, kuma ita ce ake so ta zama matar. Aka ce ba za ta zama matar ka ba sai ka yi salatu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda ka yi salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan salatin da ya shi ne ya zama sadakinsa da auren da aka yi masa tsakaninsa da Sayyida Hawwa. Saboda haka aka hane su a bar kada su ci wannan bishiya ta alƙam, ita ce alkama ko kuma inabi. Fa takuna min az-zalimin. Idan kun ci, to sai ku kasance ko biyun nan cikin masu saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai azzalimai ba, masu saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Sai shaitani ya nisanta su gaban aljanna, wato ya nisanta su, ya tafiyar da su gaban aljanna, bi ma'ana isan ya su suka je suka fada suka ci wannan bishiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane su gaban su ci. A farajar ma saboda ka sai Ubangiji ya fitar da su mimma kana fihi minan na'imi, daga abin da suke cikinsa na daga ni'ima, ita ce aljanna. Wa qulna habitu.
وقلنا اهبطوا.
Muka ce da su ku fita zuwa ƙasa, antuma
بعضكم لبعض عدو.
Ku fita daga cikinta. In kun fita, to fa a nan a ƙarshe zai zama da ku da zuriyar Allah ya yawaita ku a bayan ƙasa. Ba a hukun ibadin abu zai zama a shashin da shashin an samu abokan gaba, wannan ya zalunci wancan, wancan ya ci zalun wancan, wanda ya haka ne sai ya zama gaba ta a tsakanin. Na'am.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Kuma ƙasa ita ce za ta zama wuri na tabbata a gare ku, wa mata'un, da ɗan abin da za ku ji daɗi da shi kaɗan, min nabatiha, na daga tsirranta, ila hinin, zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, shi ne lokacin da ajalin ku zai ƙare. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa masa wato wasu kalmomi a cikin aljanna. Fataba alaihi, bayan ya furta wannan kalmomi, wasu malaman suke cewa ita ce rabbana zalamna anfusana har zuwa ƙarshen aya. Ita ya faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansa dangane da abin da ya aikata. Wasu malaman kuma suka ce kamar yadda hadisi ya zo a cikin Hakim, ya ɗaga kansa cikin aljanna sai ga ƙarƙashin al'arshi an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa ya Ubangiji, wannan wane ne ka raba sunanka da nasa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai ya Adam, da ba dan shi ba ma da ba halicce ba. To ya kama kafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansa kamar yadda ya zo a cikin littattafai na hadisai da dama. Wasu kuma sun ce a'a, wannan addu'a ne, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To a nan wasu malamai suna cewa me laifin sai da tana Hawwa? Ya laifin Adam ya shafe ta? Amma a nan me laifin ta ita kuwa? Ba ta da laifi. An ce dai kasance ko sannan kuma a tuban waye aka ce ya yi tuba? Annabi Adam. Saboda haka in laifi ne ma, tuban na Annabi Adam ne, laifinsa shi ya aikata wannan laifin. Ɗan laifin ne ma aka aikata, in ma karɓa, in ma dai da wani suna ka ambace shi, ba mu sai da tuna Hawwa ba ce. Saboda haka lamirin gaba fataba alaihi, ba alaihi ma ya ce, ya ce fataba alaihi ma ba. Saboda haka ita sai da na Hawwa ba ta da ba ta da. Tare da cewa a lamirin farko Ba nan kan kenan an rinjayar da Annabi Adam alaihi salam akan Sayyidatina Hawwa. Isa anan ya ce fataba alaihi. Fatalaqa Adam min rabbi kalimatin, bai ce ya kimsa wasu kalmomi ga ita Sayyidatuna Hawwa ga Annabi Adam. Sai ke banci tuban gawa jagoran tafiya na ba, kuma ya faɗa abin da yake so a faɗa na abubuwa, kuma ya ce na karɓi tuban a gare shi.
إنه هو التواب الرحيم.
Shi ne mai yawan karɓar tuba a bisa bayan sa a gare mu ne, kuma mai jin kai a tare da su.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Sai muka faɗa a gare su muka ce ku fita daga cikin aljanna gabaki ɗaya.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Imma ya atiyannakum minni hudan, yayin da wato shari'a ta zo muku minni daga gare ni. Wato me wannan shari'a? Yayin da shari'a ta zo muku daga gare ni, shine littafin da na aiko manzo, sannan kuma bayan na aiko manzo na aiko su tare da littafi. To fa man tabi'a hudaya, wanda duk ya bi wannan shari'ar tawa, fa amana bihi wa amila bi ta'ati, ya ba da gaskiya da ni kuma yayi aiki bi ta'ati, da biyayya a gare ni, fala khawfun alaihim, waɗannan mutanen babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, kuma babu baƙin ciki a tare da su a ranar lahira, cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da su aljanna. A nan ba wai Annabi Adam ake nufi direct da wannan magana ba. ‘Ya'yayen Annabi Adam, zuriyar Annabi Adam. Saboda a nan cewa yi fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, sai malama suka ce kitabun wa rasulun. Sun bayan Annabi Adam, zuriyar Annabi Adam, tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo kuma ya aiko shi da littafi, to wanda duk ya bar Allah ya bi wannan manzon yana cikin shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dukkan wanda ya saba ya tabbata yana cikin halaka. Allah ya kiyaye. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Waɗannan da suka kafirce sannan suka yi ƙaryata da ayoyinmu, shi ne littattafanmu da muka aiko manzanni da su, waɗancananka lallai su ne ma'abota wuta.
هم فيها خالدون.
Ababen dawwamarwa ne a cikin wannan wutar. Na ɗaya, ba za su ƙare ba kuma ba za su fita daga ciki ba, shi ne khalidi na fiha. Ba da za a waye gari a ce sun gama ƙonewa sun ƙare, tunda mutuwar ita kanta an ɗauko ta an yanka ta, kowa ya gani. Ɗan aljanna ya ga an yanka ta, ɗan wuta ya ga an yanka ta, ya san shi na aljanna ya san ba zai fita ba, na wuta ma ya san ba zai fita. A ƙarshe dai sun san ba za su fita daga cikin ta. Allah ya kiyaye, Allah ya tsiratar da mu albarkar manzon Allah.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴayen Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine Isra'ila. Kila ma'anar Isra'ila ɗin shine Abdullahi, bawan Allah. Wa kila alqawi billahi. An ce alqawi billahi bi anna Isra, domin kalmar Isra kila ma'anahu abdun, ma'anar Isra abdu. Shine suka ce a ma'anahu abdu aw alqawi, kalmar Isra in ma ta zama abdu ko kuma ta zama mai ƙarfi, alƙawi, abinda malamai suka faɗa.